Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Gidan Yadikko na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Maida mata wayar nai, na ce mun gama hirar, na gudu zuwa ɗakin mu don kar ta tambaye ni. Munafiki, ashe bayan kai mata wayar da na yi ya sake kiranta kamar zai yi kuka, wai shi fa zai iya mutuwa idan na ce ba na son shi. Nan ya labarta mata abubuwan da muka tattauna. Ɗakin ta shigo ta yi min masifa tunda na ce mata ta yi haƙuri, ni ba na son shi dama. Ta je ta kira mami ta faɗa mata, nan na ga buhun masifa, don mami kamar ta an ta wayar ta ya galgala ni domin kawo ƙarshen rigimar. Na ce wallahi mami ba na son shi. Hasali ma Buhaina ce ke son shi, na rantse miki da Allah. Shiru ta yi sannan ta ce kin tabbatar da gaske ita ce ke son shi? Na riƙe mata ne cikin sakalci na ce i mami. Ok, kai mata wayar. Fita ne na miƙa mata wayar, ban sanya suka ƙare ba, ƙarshe dai na ga yayar Dadda fuskarta ya cika da farin ciki. Oho, can da yawarsu, na rabu da ƙaya. Bayan kwana 2 na ga Buhaina ta yi replace ɗina, ita ke waya da Izzuddin. Na ce a ƙare lafiya. Lokacin da wakilin sarki ya je gurin su Abban ya Mahir ya samu, don haka ba ɓata lokaci ya bi bayan ɗan aiken. Cikin karramawa aka amshi Abban ya Mahir, don wani falo na daban aka kai shi inda ya samu sarkin a can. Bayan gaishe-gaishe nan mai martaba yake faɗa mishi abin da ya faru har da kwafin wasiƙar da aka yi kwafi ɗin shi. A kiɗime Abba ya miƙe cikin tashin hankali ya ce ranka shi daɗe, wallahi wannan ba aikin shi ba ne, hasali ma yana can kwance cikin halin rayuwa da mutuwa. Inna lillahi. Wannan wace irin masifa ce haka? Ga ɗan ƙanina shi ma gobe za a fitar da shi zuwa Indiya. Shiru mai martaba ya yi yana mamakin wannan al'amarin, ƙarshe dai haka Abba ya bar fada da takardar sakin don ya tabbatar. Najibullah, ummanka ce take zaune, don Allah kar ka tafi ka bar ni. Me kake ɓoye mata? In ji umman ya Najib. Abin tausayi buɗe fararen idanun shi ya cikin raunanniyar murya ya ce Ummi Aisha. Amma na san ba zan taɓa samun ta ba. Tari ne ya ƙara turnuƙe shi, jini na fita ta hancin shi, murmushi ya yi, fuskar shi ta yi fayau. Ƙura mishi ido ta cikin kaɗuwa da tashin hankali, hawaye na wasan tsere a idanunta. Riƙe hannun shi ta cikin kuka ta ce Ummi Aisha kake so? Wallahi zan nema maka ita. Ta ƙarashe magana cikin kuka da sheshsheƙa. Ai kam aiki ya same ki, don da alamu kin manta furucinki na cewa da Najib ya auri Shatuwa gwara ki ga gawar shi. Yau ce miki aka yi Allah abokin wasanki ne da za ki yi wannan furucin ya ƙyale ki? Ki girbi abin da kika aikata, kin zata Allah baya amsar addu'ar mutane lokacin da kika yi taki? Shatu matar Maharci, ko me za ki yi ki yi, amma na yi imani kin yi wasa da kanki. Ya Dukko na gama faɗar haka ta juya ta fita tana share ƙwalla, gani take duk ita ce ta janyo musu matsalar. Da bata kore ni ba ranar da komi ya zo cikin sauƙi. Wakili, kai da Barde, ina son ku je asibiti ku duba min halin da yaron Alhaji Imran Gumau yake ciki, in ji Sarki Abdallah. An gama ranka shi daɗe, in ji wakili. Ba mai baka ce komi ba akan maganar Khadija, in ji mami. Juyawa ya kalle ta da kyau sannan ya ce to me zan ce tunda yarinya dai ta ce ba ta son Izzuddin. Hasali ma ki bar shiga abin da bai dame ki ba don gudun jin kunya. Dan na fahimci ita mijinta take. A wace duniya ake wannan kwamacalar? Ya sake ta har uku ka ce tana son mijinta? Ko mutuwa za ta yi ba za ta koma gidan shi ba, na faɗa maka wallahi. Sakin baki da ya yi cikin mamaki kafin ya taɓe bakin shi ya fita zuwa fada. Dan ya lura sarai idan ya biye mata Allah sai ya raba hali da ita. Sam ya gaza fahimtar wata irin mace ce mai shegen faɗin rai. Shiru mami ta, zuciyarta na tafasa, wayarta ta ja ta kira Anti Zaituna, sama-sama suka gaisa sannan ta ce Hajja Kadi tana kusa ne? Iga ta cikin saukar da kai ta ce uwata, har yanzu kina son Mahir ne? Shiru na duk na diriri ce can na ce a'a, ni ba na son shi. Yadda na faɗa a sakalce ya sa ta saki murmushi. To Hajjana, a yi karatu mai kyau banda kula maza, ki nutsu ki zama the best. To mami. Daga haka ta datse kiran, shiru tai tana jijjiga ƙafarta, irin masifa yana ciranta. Lokacin da Abba ya zo ya samu mama da maganar shi, shiru tai ta ce Yanzu dai mu bar maganar, amma ina mamakin wannan al'amarin. Tun da ya faɗi a gida har yanzu bai farka ba, ta ya zai sake ta? Mu ajiye maganar don idan muka fito da shi mu ne za mu kuma shiga damuwa. Zuwan su Wakili suka sami ya Mahir a cikin halin koma, fatan Allah ya ba shi lafiya suka mishi. Gefe guda kuwa jikin ya Najib ya kuma rikicewa. Tun da ya ji abin da Yadikko ta faɗa wa Umma. Ƙoƙari ake a fidda shi kafin ranar tafiyarsa, amma abu ya ci tura. Dan aman jini yake guda-guda, idanun shi sun yi fari, haka fuskar shi zuwa bakin shi. Binta ta fi kowa damuwa, kuka take yi kamar ranta zai fita, ga ƙaramin cikin jikinta, shi ta fi tausayawa. Umma kuwa ko mahaukaciya ta sallama mata don ta gigice ainun. Duk iskancin Sailuba ita ma tana manne da mijinta ta shiga damuwa ainun. Amma dear, meye na kuka? Buhaina ta tambaye ni cikin kuka na ce, my sister, ta yaya ba zan yi kuka ba? Tambaya ta mami ta ko ina son dakta? Ni ban san me nake ji akan shi ba, amma by now ina jin ɓacin rai akan abin da ya yi. Ai ko ba komai zai nemi inda nake, amma ko ba komai ai hannun ya Dikko na tashi. Ya bibiyi al'amarina. Duk bai yi hakan ba sai ma manta ni da ya yi a duniyar shi, ina jin ciwon hakan. Na ƙarashe maganar cikin kuka, shiru tai kafin ta ce, to shi ya san inda kike ne balle ya yi tunanin neman ki? Ki yi nazari da kyau mana. 'Yan matan Dr. Gumau. Duka na kai mata cikin jin haushi na ce, ta yaya ba zai san inda nake ba tunda yana son kuma ke ma kina so? Ta kashe min ido. Miƙewa ne daga gurin hutawar ɗalibai na shige bayi na wanke fuskata na fito. Class muka wuce, dariya Buhaina take min, da ƙyar na fahimci inda abin da ake mana don kaina ya ɗauki zafi sosai. Alhamdulillah, yau jikin ya Mahir ya yi kyau, sai dai rashin farkawa. Ya Dikko ce ke zaune da shi, mama tana tare da umman ya Najib wanda gabaki ɗaya ta karaya, kusan ma mama ce ke kula da shi. Takardu likitoci suka shigo da su, wasu na cikewa wasu na duba shi, wasu na cikewa wasu na duba shi. Buɗe idanun shi cikin sanyin murya ya ce, ku kira min umma na da matata. Ƙoƙari suke su daidaita fitar numfashi. Ya ɗaga musu hannu ya ce, ku daidaita. Ku daidaita, kar ku wani abun nan. Kar ku wani daidaita. Mutuwa zan yi, ni dai ku kira min umma na da matata. Da sauri dakta babba ta fita har inda su Umma suke zaune a ƙasan bishiyar maina. Cikin bagwariyar Hausarta ta ce, mai ciwon ku yana kiran mother ɗin shi da wife ɗin shi. Lokaci guda suka miƙe da Umma da Mama tare da Binta. Suka nufi ɗakin da yake, suna shiga ya sakar musu murmushi. Ya miƙa wa Binta hannu, da sauri ta isa gare shi. Daga kaina ki zauna a gurin fulo, ina son ko mutuwa zan yi na mutu a kan cinyarki. Kuma don Allah kar ku min kuka. Allah sarki Mahir. Ku ce mishi Allah ya sada mu da alkhairi. Umma na, kin ce da na auri Aisha gwara ki ga gawata. Tabbas addu'ar ki ce Allah ya amsa kuma ya ji roƙonki. Umma na, ga Binta da ciki. Mama, ki ce wa Mahir ga amanar Binta da ɗana, idan namiji ne ku min kara, idan kuma mace ce ku sanya mata Aisha Humaira. Kukan da Umma take ne yasa aka fitar da ita, haka Binta ita ma. Shi ma numfashinsa ne yake sarƙafewa. Daga mama sai doctors a ɗakin. Miƙa wa mama hannu ya cikin sanyin murya ya ce, mamanmu, zo na faɗa miki abin da baki sani ba. Da ƙarfi yake fitar da magana cikin mutuwar jiki mama ta isa gare shi. Muryar shi ta yi ƙasa sosai. Kai bakinta ta yi ya shiga faɗa mata wasu magana wanda ya sa jikinta ɗaukar rawa. Ɗago kanta ta yi ta shiga biya mishi kalmar shahada don izuwa lokacin harshensa ya karye. Hannun shi ta riƙe tana biya mishi har shi ma ya karɓa ya shiga biyawa. Kafin wani lokaci da kanshi yake nanatawa yana sakin murmushi har ya shiru idanun shi suka yi sama. Riƙon da ya yi mata ya sassauta sake ta. Murmushin da ya saba shi ne a kan fuskar shi. Kallon shi abokan aikin shi suka yi, kowannensu ya cire rigar likitocinsa tare da ƙura mishi ido. Rufe mishi idanu mama ta sannan ta ja bargo ta rufe shi. Allah ya ji ƙanka Najibullah. Ya sa mutuwa hutu ce a gare ka. Tana gama faɗa haka ta fito daga ɗakin ta iso har gurin Binta ta zauna kusa da ita ta ce, Binta, idan musulmi ya rasa abin da yake so me aka umarce mu da mu yi?
Kallon mama tai sannan ta sunkuyar da kanta ta ce an umarce mu da mu yi wa Allah godiya, sannan mu nemi agajin shi domin ya ba mu ƙarfin imani na fuskantar ƙalubalen gabanmu. Masha Allah, haka nake so. A lokacin da mamanki ta rasu na san baki san ciwon kanki ba, amma na ga yadda kika iya jure rashinta. Shin za ki iya jure rashin mijinki kamar yadda kika jure nata? Riƙe hannun Mama Binta ta yi ta ƙura mata ido, hawaye na wasu irin zuba daga idanunta. Ta girgiza kai cikin wani irin murya ta ce, to mama, ni ma ai ba a bakin komi nake ba, ko da yaushe mutuwar za ta riske ni. Kuma ai ya nemi kar na yi mishi kuka. Miƙewa mama ta samu Umma tun bata faɗa mata komi ba Umma ta zube a gurin. Dole aka yi cikin asibiti da ita. Lokacin Yadiko tana gurin ya Mahir, mama ce ta kira Abba ta faɗa mishi. Sannan shi ma ya kira Abban ya Najib, take suka hallara a asibitin. Sosai Umma ta ɗimauce tana cewa Allah ya tsine miki albarka Saddiƙa, ke ce kika tusa min ƙiyayyar Shatu. Tun daga ranar da Yadiko ta tsince ta kika sa ni na yi furucin da ya zame min silar zub da hawayena. Kin sa ni na raba shi da ita, yau gashi na rasa shi a duniyar baki ɗaya. Wayyo ni Salma, na cuci kaina, na zalunci kaina. Tir da rayuwata, na zama uwa mai son kanta da zuciyarta. Lokacin da Sailuba ta faɗa wa Yadiko, salati ta saka wanda ƙarar shi ya doki dodon kunnen ya Mahir. A firgice ya buɗe idanun shi yana kallon inda suke. Ƙarar da kwamfuta ɗin da aka sa mishi ne ya saka masu kula da shi shigowa a guje. Aka shiga duba shi. Ya farka kan amma baya cikin hayyacin shi, muryar Yadiko ya ji tana cewa don Allah kar ku mutu. Kai don Allah kar ka mutu kai ma, Najibu ya mutu saura kai ɗaya, don Allah ka tashi ka je ka ga gawar amininka, masoyinka, abokinka na yarinta, don Allah ka miƙe Mahar. Ka je ka dawo da Shatu, dukkaninku ina buƙatar ku. Lumshe idanun shi ya yi sannan ya buɗe a karo na biyu don jin kukan da yake yi can can. Yunƙuri zai tashi suka maida shi. Ware manyan idanun shi ya cikin muryar marasa lafiya ya ce don Allah kar ku min wani allura. Ku bar ni na je na ga ɗan uwana aminina, please doctor. Zare mishi duk wani abin da suka samu suka yi tare da ɗago shi zuwa kan wheelchair. Sannan Sailuba ta tura shi zuwa inda motar Ammar yake, don har an wuce da gawar gida, don ma da a masallacin Gwallaza za a sallace shi. Da taimakon Ammar aka sanya shi a mota, kwantar da kanshi idanun shi na zub da ƙwalla. Ya rasa matar shi, abar son shi, ga abokin shi, aminin shi, yau ya rasa shi, inna lillahi. Abin da yake nanatawa kenan har suka isa gida, fito da shi aka yi suka tura shi har sashin iyayen ya Najib. Kuka Yadiko take yi tare da riƙo Binta wacce take falon umman ya Najib. A kwance ta lumshe idanunta, murmushi dai ta ce Yadiko, kuka kike mishi? Ai ya ce kar a mishi kuka, addu'ar me yake buƙata Yadiko? Jikin Sailuba ne ya yi mugun sanyi, haka ta tura ya Mahir har ɗakin da ake wa ya Najib sutura, a bakin ƙofa ta bar shi, ya shiga da kanshi. Kallon Najib ya yi take abubuwan da ya faru a rayuwarsu ya fara dawo musu, har da faɗansu na ƙarshe inda ya Najib yake ƙalubalantar ya Mahir da cewa wallahi ba ka ƙaunar Ammi, ba ka ƙaunar Ummi Aisha. Dan da kana ƙaunarta ko da wasa ba za ka taɓa korarta ba. Meye ribar da ka ji da ka kore ta? Yau ko da kisan kai ta yi, ni ne mutum na farko da zan sadaukar da rayuwata domin ita ta yi farin ciki. Na ɗauki laifin na ɗora wa kaina, na ɗauki laifin na ɗora wa kaina. Ka zo kana min magana, ka zo kana min magana ƙirjinka zai fashe, idan kuma ni na faɗa maka cewa zuciyata ta riga da ta kumbura a sanadiyyar soyayyarta, ya za ka ji? Ka bani mamaki, wallahi zan iya ɓoye wa kowa amma ba zan ɓoye maka ba. Dubi waɗannan drugs ɗin, duk sabida soyayyarta nake sha. Mahir, ba ka son Aisha, da kana son ta, dawo da ita gurin Yadiko za ka yi, ka mata faɗa sannan ka gaya mata gaskiyar matsayinka a gare ta, ba wai ku yi ta ɓoye mata da igiyar aurenka a kanta ba. Yau ina ka san inda take? Muryar shi ce ta kama rawa. Ka san kuskuren da na yi, ka san kuskuren da kai kuwa na korarta. Me kake tunanin ba zai faru da ita ba? Yarinya ƙarama 'yar shekara 17 ka kora a ƙasar da ba tata ba. Wallahi Mahir. Me yasa Mahir? Me yasa baka bar min ita ba? Na aure ta. Dafe goshinsa Mahir ya yi cike da tashin hankali idan ya tuno irin zagin da ya wa Najib a ranar, kuka yake sosai. Ya sauka daga kan wheelchair ɗin ya rarrafa inda yake, ya riƙo kan Najib ya runguma yana cewa wallahi kai.
Wallahi kai ba jaki ba ne, kai ba dabba ba ne, kai mutum ne nagartacce. Najib, tashi, na bar maka Aisha duniya da lahira. Na fi son ka rayu da ni na rayu da ita. Don Allah kar ku ce min ya mutu, wallahi na bar mishi ita. Ka tashi na sakar maka ita, kuma insha Allahu gobe zan fita na je na nemo maka ita. Ɗago shi abban ya Najib ya yi, kuka ya saka kamar ƙaramin yaro yana cewa don Allah kar ku raba ni da aminina. Ku bar ni, da gaske ba mutuwa ya ba, ku bar ni na tashe shi. Ai Aisha yake so kuma na bar mishi ita, don Allah kar ku fitar da ni a ɗakin.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.